إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, muna muku marhaba da lale da sauraron wannan series namu da muke kiran shi Alkur'ani Mafita. Kamar yadda muka ce a bidiyo namu na farko ko na baya cewa za mu riƙa ɗaukar surori na Alkur'ani daga ƙasa, ƙananan surori, muna karanta su kuma muna ɗan nuna cewa ina ne ya kamata muna kula wajen karanta su. Saboda kamar yadda muka ce, Alkur'ani abu ne da ake so idan za ka karanta shi, ka karanta shi yanda ya kamata. Saboda da shi ne za ka je ka yi sallah, kuma sallah ita ce abu mai mahimmanci a rayuwarmu baki ɗaya. In ba a manta ba, a wancan bidiyo namu mun fara da sura Al-Fatiha. So a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara da, ko za mu ci gaba da sura Annas. So kamar yadda muke ce, za mu karanta wannan sura kuma sai mu ɗan zo mu ta'aliki akan menene kowace aya, ina ne ya kamata muna kula wajen karanta ta. So ba tare da daɗewa za mu karanta wannan sura insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. So kamar yadda muka ce, za mu ɗauki kowane aya na wannan sura a gurguje, sai mu ga wane gurare ne ya kamata mu kula wajen karanta su ko wajen furta su don kiyaye matsaloli da kuma kurakurai a cikin karanta wannan sura. So kamar yadda muka ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, aya ta farko ce, Qul a'udhu bi rabbin nas. Qul a'udhu bi rabbin nas. So kuskure na farko da muka fi a wannan sura shine wajen cewa qul, qul. Yawanci mu sai ka ji wani ya ce qul a'udhu, qul a'udhu, wanda ba fataha ba ne akan wannan lamun ɗin. Don abin nan ɗauri ne. So qul a'udhu, qul a'udhu, kuma u ɗin ainun ne ba a ba. So idan mun tashi za mu ce qul a'udhu bi rabbin nas. Qul a'udhu bi rabbin nas. Wannan shine. Sai aya ta gaba suke cewa malikin nas. Shi ma a nan ba malikin nasi ba ne. Maliki, a malikin nas ba ja a maɗin. Malikin nas. Kuma sai wajen ɗauri na ka'un da nunun, malikin nas, ana so ka jajjada wajen kin nas. Shi ma sinun ana so ta fita. Kada ka ce malikin nas ka shiru. Ana so ka ɗan ja malikin nas. Aya ta gaba, ilahin nas. Ita ma wannan ba kurakurai sosai, sai dai wajen ɗauri. Ilahin nas, wajen nunun ɗin ya kamata akwai shadda. So shi ma yana da kyau mu nuna cewa akwai shadda wajen furtawa. Malikin nas, ilahin nas. Sai aya ta gaba, min sharril waswasil khannas. So a nan akwai gurare kamar uku ko biyu haka da ya kamata mu kula da su. Min sharril waswasil khannas. Min dole sai ka yi, akwai za ka haɗe nunun ɗin da ra. Min sharril, idgham suke cewa ko?
Min sharril, kuma ba sharrin ba ne. Wani sai ka ji ya ce min sharrin, ba nunun ba ce. Min sharril, lamun ne. Min sharril waswasil khannas. Kuma ka ɗin ba ka'un ba ce, kha'un ce. Min sharril waswasil khannas. Sai aya ta gaba, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Shi ma nan ba sosai ake samun kurakurai ba, in dai muka je wajen ana so wajen nunun ɗin ne ɗauri ne, shi ma a mu fidda shi yadda ya kamata. Min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Sai aya ta ƙarshe, minal jinnati wan nas. Ita ma wannan ba su take da wasu gurare da suke da wahalan furtawa ba. So minal jinnati wan nas. Ina ganin a gurguje wannan shine gurare da ya kamata mu kula da su wajen karanta sura Annas. Wannan ƙananan surorin da muke karanta muke raina su suna da matuƙar amfani a gurinmu, saboda yawancinmu su muke amfani da su wajen yin sallah. So idan muka kiyaye su, muka koyi yadda ya kamata mu karanta su ta yadda ya dace, to insha Allahu za mu samu alkhairi. Kuma muna fata kamar yadda muka faɗa, duk wanda yake da wani comment ko yake so a wani abu da yake so muna yi ko gyara ko wani abu, muna roƙon jama'a da Allah ya taimaka a tura mana ta email ɗinmu ko kuma a kira mu ta wayanmu, duk za a samu a cikin shafinmu na YouTube, ko kuma a yi mana comment. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mai responding to kowa da kowa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.